Da ke kashi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Tana fitowa daga falo ta kira mai aikinta ta ce ga Bahijja can ta baro kan gado ta yi bacci. Ta kula mata da ita, sannan ta tabbatar sauran yaran su ma sun yi wanka kuma sun ci abinci kafin su kwanta, saboda ta lura bacci suke ji. Kallon Gwaggo ta yi da ta buga uban tagumi haɗe da cewa, "Gwaggo, zan je asibiti dubo Inaya, ga ɗaki can ki shige ke da Wahida ku kwanta ku huta kafin na dawo." Ta ƙare maganar tana nuna mata wani ɗaki a can gefe da suke sauke baƙi a ciki, haɗe da ƙoƙarin ficewa, fuskar nan ta cinkushe babu alamun walwala a tattare da ita. Ajiyar zuciya Gwaggo ta yi kafin ta ce, "Haba ke kuwa, ta ya za a yi ki tafi ke kaɗai ki bar ni a gida zaune, bacin wannan damuwar duka tamu ce? In dai ba damuwa zan so ni bi ki nima na dubo jikin nata ai. Ni ma zan bi ku na gano Inayata." Wahida da ita ma baccin ya soma ɗibar ta ji ana zancen ta faɗa tare da wangala baki tana hamma. "Anya kuwa hakan zai yiwu Goggo? Kar ki manta fa ni da ke duka abin harin SS Sada ne, ga kuma Wahida da ke zancen za ta bi mu. Ina ga ki yi haƙuri ki zauna, idan na je na gano jikin nata da sauƙi ko zuwa gobe ne kin ga sai ku je. Ko da da abban Inaya ne da kuma yaran." Ba dan Goggo ta so ba ta haƙura da zancen bin nata tare da miƙewa ta shige ɗakin da ta nuna mata. Tana mai cewa, "To Allah ya kiyaye kuma ya sa a tadda ta da sauƙi." "Amin, Wahida ke ma ki yi haƙuri ki zauna a gida kin ji ko? Idan na isko jikin Inayar taki da sauƙi zan faɗa mata kina gaishe ta." Ta ƙarasa ficewa daga gidan ba tare da ta jira amsa da za ta fito daga bakin kowannensu ba. Bayan da Abban Inaya ya biyo tana ƙoƙarin tada motar ta ya buɗe gefen gaba ya shiga. Juyawa ta yi ta kalle sa fuskar ta a ɗaure, sai kuma ta maida hankalinta ga sawa motar ki ta tayar. Suna ƙoƙarin barin wajen motar 'yan sanda ta tsaya, kashe motar ta yi tana kallon sa kafin ta sauka. Suka fito gaba ɗayansu suka tsaya a gaban motar su. Shugaban 'yan sanda ne da barista Farida suka sake dawowa, sai kuma wasu 'yan sandan mutum biyar da ke bayan su. Suka nufo inda suke tsaye a jikin motar, ɗauke kai Sista Asma'u ta yi tare da fuskar da iskar gefen baki. Sallama suka yi musu, shugaban 'yan sandan ya miƙa wa Abban Inaya hannu. Suka gaisa haɗe da cewa, "Madam ku yi haƙuri, ba muna son takura muku ba ne ba fa, aikinmu ne ya biyo ta kanku, dole ku yi haƙuri da mu. Na kamar ranki ya ɓaci da ganin mu." Ya ƙare maganar yana kallon gefen da Sista Asma'u take. Murmushi Abban Inaya ya yi haɗe da basarwa sannan ya ce, "Kar ku damu, me ke tafe da ku?" 'Yan sandan da ke bayan su, Barista Farida ta nuna haɗi da cewa, Kotu ta ba hukumar 'yan sanda damar da ta ba mu 'yan sandan da za su kula da ku har zuwa ranar da za a koma kotu, lura da kuma la'akari da ta yi akan farmakin da ake kawo muku a yau. Don haka muka zo da waɗannan 'yan sandan su biyar za su ci gaba da baku kariya kafin lokacin. Sannan a can gidan su Wahida ma mun zuba 'yan sanda guda 10, haka gidan Habula da Malam Shehu su ma mun saka 'yan sanda guda uku uku su kula da su don kaucewa faruwar wani abin. To shikenan barista, hakan yayi daidai, muna godiya sosai. Allah ya taimako. Amin ya rabbi, barista Farida ta faɗa cikin jin daɗin yadda Abba Ina ya amsa mata. Kallon CP ya haɗe da cewa, "Amma sai na ga kamar fita za ku yi mako?" "Eh ranka ya daɗe, za mu je asibiti ne mu dubo yarinyar mu. Muna fata dai babu abin da ya same ta." "Eh alhamdulillah, ina ga barista Farida an yi nasarar cire mata harshashin aiko?" "Eh alhamdulillah, dukansu ita da barista Safwan an cire musu. Yanzu ma haka ina ga yarinyar ta isa ta farfaɗo. Don ko da muka baro asibitin dakta ya sanar da mu kowane lokaci za ta iya farka saboda harshashin ta gefen cikin ta ya shiga kuma bai taɓa komai daga cikin 'ya'yan cikin nata ba." Sai a lokacin Sista Asma'u ta ɗan saki fuskar ta haɗe da cewa, "Alhamdulillah, mun gode barista." Kallon juna suka yi ita da Abban Ina suka yi murmushi, sannan CP ya juya ya bawa 'yan sandan nasa umarnin su je su fara aikin su, kuma ya yi musu gargaɗin kada su bari a samu wata matsala. Sun zaɓe su ne saboda sanin ƙwazon su da kuma iya aikin su, don haka suna roƙon su da kada su ba su kunya. Sannan ya juyo ga Abban Inaya ya yi musu sallama shi da barista Farida, sannan suka tafi suma suka shiga tasu motar suka wuce. Abban Inaya da ya karɓi tuƙin yanzu yana zolayar Sista Asma'u wajen ta ji labarin ‘yarta na raye ta samu sauƙi har da wani sakin fuska ko kunya babu. Haɗe da sa hannu ya tsakulo gefen kumatun ta ɗayan yana tuƙi kuma da ɗayan hannun shi. Dan hararar shi ta yi tare da ɗora kanta saman kafaɗarsa ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Abban Inaya kenan, ai kowace uwa ba ta da babban buri a duniya da ya wuce ta ga ta rayu da 'ya'yanta a gabanta. Matuƙar ba Allah ne ya nuna ikonsa a kansu ba. Ina da burin a ce ni zan mutu in bar 'ya'yana, ba wai su su mutu su bar ni ba. Inaya ita ce babbar 'yarmu da muke burin ta kula da 'ya'yanmu idan ba mu raye. Kaga dole kuwa na shiga damuwa idan wani abin ya same ta. Haka ne momin Inaya, shi yasa nake matuƙar ƙaunar ki, kuma nake da yaƙinin cewa sai da ke ne zan iya rayuwa fa." Hannu ta sa ta ɗan da kirjinsa tana dariya haɗe da cewa, "Kai ko?" Haka dai suka kasance cikin zolayar junansu har suka iso asibitin. Kasancewar ta ko'ina an zuba jami'an tsaro, duk inda ka wuce gate ɗin.
Guest ɗinsu ne na ƙauyen Arbursa daga cikin gari ya sa hankali kwance suka isa can asibitin. Nan da nan ma sun tada jami'an tsaro an zuba don kula da Barista Safwan da kuma Inaya, wacce masu harin ke tsammanin ita ce Wahida. Tunaninsu za su iya sake dawowa asibiti su farmake ta in suka ji labarin bata mutu ba. Yasa aka zuba jami'an tsaro sosai har a ɗakin da aka bata na musamman da ake kula da ita. Suna isa suka nufi emergency suna tambaya inda nan wata nurse ta sanar da su cewa dukkaninsu suna can ɗakin da aka akwai wani ɗaki da aka mai da su. Suna tsaye Barista Farida ta shigo ita da Barista Hisham da ya zo duba su yanzu. Ita ta yi masa iso ɗakin da Inaya take, hakan yasa ba su samu matsalar wucewa ba ga 'yan sandan da ke tsare da bakin ƙofar. Ko da suka shiga kuwa Inaya ta farka, sai dai bata iya cewa komai sai kallon mahaifin nata da take yi. Magana yake yi mata tana hawaye saboda zafin ciwon da take ji, gashi kuma ta kasa yi musu magana ma. Wanda ya sa hankalin Sister Asma'u ya sake tashi, ta buƙaci ganin likitan da ya duba ta. Fuskar ta cike da damuwa take tambayar sa dalilin hakan da kuma yanayin da take cikin a yanzu. A nan likitan ke yi mata bayani da cewa firgita da tsoro da kuma tashin hankalin da ta shiga ne ya haifar mata da matsalar. Amma suna sa ran zuwa nan da gobe da safe komai zai daidaita. Jikinta kuma da sauƙi don harshashin ta gefen cikin ta ya shiga bai yi nasarar taɓa komai ba illa rauni da kuma mikin da ya bar mata. Shi ma a hankali za ta samu sauƙi, amma ana buƙatar jini leda ɗaya a ƙara mata saboda ta zubar da jini sosai. Kasancewar group ɗin jinin nata ɗaya da babanta ya sa ba a ɓata lokaci ba suka je lab. Sister Asma'u da kanta ta ɗebi jinin nasa ta bawa masu aikin wajen, sannan suka nufi ɗakin wanda aka ce shi ma an harbe sa garin taimakon 'yarsu. Suka duba sa sun matuƙar shan mamakin ganin cewa ashe Barista Safwan ne, don sun ɗauka ɗaya daga cikin samarin ƙauyen neman. Na yake labarta musu yadda abin ya faru bayan fitowarsa gidansu. Barista Hisham na ta yi masa dariya haɗe da tsokanarsa, wai lauya ya rikida ya zama soja. Ana ta dariya, godiya suka yi masa sosai, sannan suka koma ɗakin Inaya da ke kallon na Barista Safwan ɗin. Ɗaya daga cikin masinjojin asibitin ta kira, ta bashi kuɗi ta ce ya karɓo mata madara da kuma kibab ɗin da ake yi a kicin ɗin asibitin, sannan ta gyara wa Inaya kwanciyarta tana faɗin, "Sannu abban Inaya, kafin a kawo ɗan abin da zaka ci jininka ya koma, kada in yi jinya biyu. Ni kuwa da na shiga uku na lalace ai." Dariya ya shi ma yana gyarawa Inaya hular tiyatar da ke kanta ya ce, "Matsoraciya kuma, ba ma za ki yi biyun ba insha Allah, bare har ki shiga uku a ce kin lalace ai," ya faɗa yana dariya. A ɓangaren Daddy kuwa, ko da ya ji labarin cewa babu abin da ya samu waɗanda ya tura a farmaka, kuma ita ma yarinyar bata mutu ba tana asibiti. Kiran na yaran nasa ya cikin faɗa yana cewa lallai lallai su je har su asibitin su ƙarasa yarinyar nan kafin asirin su ya tonu, idan kuma ba haka ba duka su maido masa da kuɗaɗensa, shashashin banza da wofi. Ogan nasu na ƙoƙarin yi masa magana ya kashe wayarsa yana bambami kamar harshensa zai tsinke. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin ogan da yaransa. Da gama shirin su kenan za su aiwatar da aikin da daɗin ya sa su. Suka samu bayanin cewa an zuba jami'an tsaro ta ko'ina a cikin gari da kuma ƙauyen, don haka sai suka fasa zuwa har sai sun ƙara shirin da ya fi wannan. Sai gashi kuma daɗi ya kira yana ta masifa da wai su je su yi da ƙarasa aikin su. An ce yarinyar bata mutu ba tana asibiti. Da yake amsa kuwa ogan ya sa daɗi duk sun ji abin da ya da yake kuwa amsa kuwa ogan nasu ya sa duk sun ji abin da ya ce, sai mamaki ya kama su suke kiransa. Sake kiransa ogan nasu ya yi har sau uku, amma ɓacin rai ya hana daɗi amsawa. Kallonsa ya haɗu da cewa, "Maza al'ajabi fa ya ɗau zafi. Ina ga kawai mu bar shi a yadda yake tunani, don alƙur'an sisi ba za mu mayar masa ba, kuma ba za mu taɓa yarda mu je a kama mu a banza ba. Kawai mu sanfe abin mu, ko ya kuka ce?" "Hakan yayi oga, dan alkur'an ko ɗazu da na fita ta can gefen gari da ƙyar na samu na sanfe wa jami'an tsaro, duk inda ka duba su ne, kuma da alama fa ba sauƙi a tattare da su. Ka san shegu ne, wani lokacin ba su san tare ba, ba su da imani ko kaɗan," suka amsa tare. Ɗaya daga cikinsu na faɗar hakan. Daga haka suka ƙarasa haɗa ina su ina su suka shiga wata sabgar ta daban kuma. Sagir ne tafi cikin mota yana tuƙi haɗe da sakin hannayensa yana tiƙar rawa tare da bin waƙar da ke tashi a cikin motar. Sai kuma wasu 'yan mata da ya ɗauko a ciki sai hura iskar taba suke yi. Shewa kuma da kuma ihun farin ciki ya saki lokacin da ya faka motar a daidai bakin dabas da ke can wata anguwa GRA.
A kafa ya sa ya turo murfin motar bayan ya buɗe ta yana faɗin, "'Yan mata, ku yi duk abin da kuke so son ranku kafin na dawo, za ku more yau son ranku saboda ina cikin farin ciki ne." Ya ciro rafar 'yan 500-500 ya jefa musu suna ta ihu, sannan ya fito cikin motar ya nufi gungun abokanan nasa da ke ta ihun ganinsa. Yana kaiwa wajen ya dinga ciro sinkin rafar 'yan naira 20-20 da ta 50-50 yana jefa musu suna cafewa haɗe da yi masa kirari. Idanuwansa ne suka sauka akan SK, abokin Ra'is, da shi kaɗai ne bai ɗago kai ya kalle su ba, balle har ya damu da abin da yake bayarwa. Asali ma latsa wayarsa yake yi kamar bai gane sa ba. Wani ihu yayi ka haɗe da kai masa naushi da wasa a gefen kafaɗa yana faɗin, "Shege SK, ruwa sun ƙare wa ɗan kada, wato an yi maja da gang ɗinmu ko?" Wani banzan kallo SK ya ɗago kai ya yi masa haɗe da maidawa ya ci gaba da latsa wayarsa. "Haba baba, kawai ka manta fa an zama ɗaya, daman can gayan nan ne Ra'is da ke jin ya fi uban kowa shi ya raba kanmu. Yanzu kuwa da baya nan gashi mun sake haɗewa, ko ba haka ba?" "Dalla malami, kar ka dame ni, ina ruwana da shi da zaka yi min zancen sa?" Tare da miƙewa yana ƙoƙarin barin wajen. Zaro idanuwan Sagir yayi haɗe da ja da baya yana cewa, "Kai Ra'is ɗin da zaka ce ba ruwanka da shi? Shege SK, dole ka faɗi haka tunda kaga ya shiga waƙi'a yana shirin shafa ma kashin kaji." "Wani? Ai bai isa ya shafa min kashin kaji a nan ba. Da ya je ya lakato abinsa na san yayi ne, ni fa har ƙoƙarin hana shi na yi. Amma saboda taurin kan tsiyarsa da kuma muguwar zuciya ya ki saurara ta. Daga ƙarshe ma akan wannan abin da yayi ya nemi ya maida ni ɗan iska saboda na harbo jirginsa ya watso ni a wajen motarsa a kuma saman titi don yana ɗan wulaƙanci. Tun lokacin nake nadamar kasancewa ta tare da shi. Dama wa ya faɗa maka Barna gabas take? A da da muke ta ƙoƙarin lura da kai kowaye shi, ai watsa mana ƙasa kai a idanuwa. Yanzu da gyaɗa ta ji matsa ai gashi ta yi mai ko?" Wani daga cikin abokanan nasu ya faɗa yana murza rafar 'yan naira 50-50 a hancinsa haɗe da shakar ƙamshin. Wani ne ya ja tsaki a cikinsu, "Kai fa banza ne, abin da ya wuce ai ya riga da ya wuce. Dama ko da Ra'is ya gama ai tare ya san mu da SK, don haka ba za mu guje sa ba tunda ya riga da ya ga an yi walƙiya ta haska." Sagir ya kuma faɗa yana dafa kafaɗar SK. Daga haka suka koma suka zauna, su duka suka ci gaba da holewa da kuma hirarrakin su cikin jin daɗi. Ta haka ne Sagir da tun ba yau ba ya san kowaye SK ya sake jawo sa a jikinsa. Sun jima a wajen tare kafin da wayo Sagir ya sake jan SK da firar da sai da ya sa ya bi shi har cikin motarsa suka bar wajen a tare. Alhamdulillahi, jikin Inaya yayi sauƙi sosai ita da Barista Safwan, duk da kuwa har yanzu ba a sallame su ba. Gwaggo da Wahida ma sun zo duba su, inda Inaya ta koma tamkar ba ita ce mai ciwon jiki ba. Saboda farin cikin ganin Wahida da ta yi, tana matuƙar santa kamar yadda ita ma take son nata. Hakan yasa duk lokacin da za su ambaci sunan juna zaka ji suna faɗar Inayata ko kuma walidata. Gaba ɗaya haka Wahida ta haye saman gadon da Inaya take. Suna ta shirman su gwanin ban sha'awa. Da za su tafi suka biyo suka dubo Barista Safwan. Wahida na ganin hannunsa ɗaure an rataye da wuyansa ta ce, "La kai ne kai ma aka ji maka ciwo?" Da yake ta ji ana faɗa a unguwa, don tun ranar da abin ya faru suka koma gidansu saboda jami'an tsaron da aka zuba masu kula da su. Murmushi Barista Safwan yana kallon Wahida haɗe da cewa, "Wahida, wai yaushe zaki daina kirana da kai ne? Ba fa sunana kenan ba. To ka yi haƙuri, zan daina cewa haka. Ya jikin to? Na ji sauƙi, Allah ya baka lafiya kai da Inayata. Ya sa a kama mugayen da suka harbe ku gaba ɗaya." "Amin ya rabbi." Dago kansa ya suka sake gaisawa da Goggo, ita ma ta yi masa ya jiki da fatar samun sauƙi. Ya yi mata godiya sannan ya maida hankalinsa ga Wahida da ke taɓe-taɓen kayayyakin magani da alluran da ke wajen ya ce, "Me yake nema ne Wahida?" Ya faɗa cikin wani salo da shauƙin da shi kaɗai ne ya san me yake ji a zuciyarsa. Ciro sirinji ta yi haɗe da cewa, "Kai wannan abin nema? Kai wannan abin nake nema. Na gaishe a ɗakin Inayata, ta ce soka mata shi aka yi, kuma tana kuka idan aka soka mata. Kai ma kana kuka idan aka soka maka shi?" Kamar an ce ya kalli ɗayan hannun nata ya hango sirinjin kusan guda biyar ta ɓoye a ciki. Zaro idanuwan sai kafin ya ce, "Me zaki yi da shi idan ana yi to?" "Kawo kunnenka na faɗa ma, kar Goggo ta ji ta yi min dukan tsiya." Ta ƙarasa maganar a hankali tana saita bakinta dab da kunnensa. Da ya duko ya kara mata a hankali ta ratsa masa, "Zan kwashe su duka na je na zubar a waje saboda kada a ƙara yi muku. Kaga na iya nayata nan su ma na kwashe don bana son ta dinga yin kuka.
Amma kada ka faɗa fa kaji, ta ƙare maganar haɗe da nuna masa sirinjin da ke a hannunta cike da jin daɗin yadda ta raɗa masa maganar ya ce, ni fa kina so na yi kuka ne ni ma ɗin ko? A'a bana so, shi yasa kai ma zan kwashe naka. Ta shiga sunce waɗanda ta gani akan 'yan lokar da ke ajiye a wajen. Da yake gwaggwana can gefe suna magana da Sista Asma'u. Murmushi yayi yana kallon ta tare da cewa, to idan ban faɗa ba me zaki bani? Tab, ni ba zan baka komai ba. Ai dan kar a yi ma alluran na ɗauke. In ka san faɗa zaka yi na zube maka abinka, kai ka sani a yi ta soka maka su. Ta ƙare magana tare da jin haushi tana turo bakin ta gaba. Kasancewar yana jin daɗin firar da ita da yadda take masa ba ƙaramin burge su take yi ba, yasa cike da tsokana ya tsuke fuska ya ce shikenan, bari na faɗa to, kin ga sai ya amsa har da na inayar taki ai. La kai shiru mana kar anti ta ji, ta faɗa tare da kai hannunta da sauri akan bakinsa tana kallon gefen da suke. Limshe idanuwa yayi haɗe da sumbatar hannun ta yi saurin janyewa tana hararsa. Kai cizo na zaka yi ko ɗaya kawai ki faɗa me zaki bani to, ko kuma na faɗi gaskiya. Dan turo bakinta ta yi sannan ta ce, to me zan baka, ni fa bani da ko sisi, ni ba kuɗi nake so ba, zuciyarki nake so, kuma so nake so na gaske ba na wasa ba, ina so da kanki ki bani zuciyarki na haɗa da tawa saboda tana faɗa min cewa ba zan taɓa rayuwa ba har sai da ke. Zuciya, ta faɗa tana tunanin meye ma hakan? Eh zuciya ga ta a daidai saitin nan irin naki. Ya ƙare magana yana nuna mata daidai inda zuciyarsa take tana bugawa da sauri da sauri. Aza hannuwanta kwata a wajen, ita ma ta yi daidai a irin wajen da tata zuciyar take. La wannan abin da nake ji dama shine zuciya, to ai ba a ganin ta balle na baka. Kuma ai kana da taka, me yasa zaka ce na baka tawa? Saboda sai da ke tawa za ta yi amfani a jikina. Har ta buɗe baki za ta yi wata maganar gogo ta ce, to a kusarkin surutu maza zo mu je, kin tsare mara lafiya da tarin tambayoyinki marasa ma'ana ko? Wahida me kuma zaki yi da tarin sirinjai haka a hannunki? Ta ji Sista Asma'u ta faɗa haɗe da ƙoƙarin ƙarasowa inda take tsaye ta karɓe su daga hannun nata. Ta ajiye a kan lokar da kayan maganin Barista Safwan ke ajiye tare da jan hannunta suka fita. Juyowa ta yi tana kallon Barista Safwan da ya kafe ta da idanuwa yana ji tamkar a bar masa ita. Su ƙarasa jinyar tasa tare. Ta yi masa gwalo haɗe da yin dariya wai ta yi masa mugunta tunda an haɗe masa duka ba da inayar ta ba. Dariya ta basa, shi ma ya dafa kansa tare da faɗawa kan filan da ke bayansa yana lumshe idanuwansa a hankali har suka rufe. Kana ya ce, yarinyar nan zaki kashe ni da salanki mai cike da burgewa. Maganar gaskiya ina matuƙar ƙaunar ki haɗe da burin mallakar ki a matsayin matata kuma uwar 'ya'yana. Madalla da Allah ya ƙaddara haɗuwata da ke a rayuwata. Na tabbata zan samu farin ciki mai ɗorewa idan na ƙarasa rayuwata a ƙarƙashin inuwar kulawarki. Habula kuwa tun ranar da abin ya faru bai sake buɗe shagonsa ba, haka kuma bai kuma fitowa daga gida ba, sai dai ya narke wasu na natuwa akan baya da lafiya, amma kallo ɗaya zaka yi masa kasan babu ciwon da ke tare da shi, sai da ɗan banzan tsoron da ya cika masa ciki, musamman idan ya tuna da ƙaran harbe-harben da aka yi tai ranar da har gudawa sai da ya yi. Ya zagaya bayi ya fa irga, haka kuma ba ƙaramin tashin hankali yake ji ba ganin 'yan sandan da ke kai komo a ƙofar gidan nasa. Malam Shehu ma dai abin ya ɗan ɗaga masa hankali a ranar da abin ya faru, amma daga baya ya samu nutsuwa sosai musamman da ya ga an kawo masa 'yan sandan da za su ringa kulawa da shi kuma da iyalansa. Kasancewar 4 ga watan Satumba ya kama ranar Asabar ne yasa ba a zauna sake sauraron shari'ar ta Sira Isfa sai yau 6 ga watan Satumba. Kasancewar shari'ar kowa jiraye yake da ita yasa kotun ta cika makil saboda ganewa ido hukuncin da kotun za ta zartar akan ɗan gidan ɗan majalisar, wato Ra'is, da tuni mutane suka gama yarda cewa shine ya aikata abin da ake zargin sa da shi, tunda har mahaifinsa ya yi yunƙurin hallaka yarinyar da shaidun da suke ganewa idonsa abin da ya faru. Barista Farida na hango cikin shigarta ta lauyoyi cike da karsashi da kuma nuna jarumtarta ga aikinta. Barista Safwan da Barista Hisham na biye da ita a baya. Motar 'yan sanda na hango ta shigo harabar cikin kotun, Ra'is na baya. Tana tsayawa ya fara azo kafafuwansa ƙasa kafin ya ida fito da jikinsa gaba ɗaya daga cikin motar. Lauyansa ne ya ƙaraso wajen da sauri haɗe da kallon Ra'is ɗin. Masu saurare, a nan za mu dakata. Dakace mu a shirinmu na gaba.